Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta cimma matsayar bin tafarkin diflomasiyya domin ɗinke barakar da ke tsakaninta da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso.
Mu a wurinmu 'yan uwa ne, kuma abin da ake dubawa ita ECOWAS mahimmancinta talikan da suke ciki, ba wai gwamnatocin ba.
Gwamnatin jihar Oyo ta ce ta gano mutanen da suka yi sanadiyar wata fashewa da ta girgiza birnin Badun, inda ta sha alwashin gurfanar da su a gaban shari'a. Shin ko me yasa ne 'yan ƙasar Ghana suke nuna kakkausan adawa kan samun nasarar Najeriya a gasar ƙwallon kafar cin kofin nahiyar Afirka?
Ba kiyayya ba, a kishi ne. Ghana ta ci kofi guda uku, sannan Najeriya ta ci ɗaya, Ghana ta sake ci ta samu huɗu. To bayan haka ba ta sake ci ba har yanzu. Bayan haka Najeriya ta ci ɗaya, biyu, uku. Yanzu na huɗu kenan fa, in ta ci wannan da ta kama Ghana. Abin da ke damun Ghana kenan kawai, ba zauna ba.
To za ku ji cikakken rahoton har ma da shirin yanayi da muhalli. To amma duk kafin waɗannan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau Alhamis Kotun Kolin Amurka ta nuna alamu na shakku kan yunkurin dakatar da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump daga shiga zaɓen shekarar 2024. A cikin fiye da sa'o'i 2 na sauraron dukkanin ɓangarorin biyu, wato alkalan masu ra'ayin mazan jiya da alkalan masu sassaucin ra'ayi, sun dasa alamomin tambaya kan ko Trump zai iya sake tsayawa takarar zaɓen shugaban kasa da za a yi ko a'a, saboda rawar da ya taka a zaɓen da aka gudanar na watan Nuwamba shekarar 2020, wanda ya sanadiyar harin da aka kai ginin Majalisar Dokokin Ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021. Babban abin damuwa shine ko Majalisar Dokokin Ƙasar za ta iya ɗaukan mataki kafin jihohi su yi amfani da tanadin tsarin doka wanda aka amince da shi bayan yaƙin basasa don hana tsaffin jami'an da suka yi tawaye sake riƙa mukami.
Ruling from this court that affirms the decision below would not only violate term limits, but take away the votes of potentially tens of millions of Americans.
Lauyan Trump Jonathan Mitchell kenan yayin zaman na kotun koli yake cewa idan har wannan kotu ta amince da hukuncin da ya hana Trump takara, hakan zai tauyewa gwamman miliyoyin Amurkawa haƙƙinsu na zaɓar wanda suke so. Yayin ba da bahasin nasa, lauyan da ke wakiltar masu kaɗa ƙuri'a a jihar Colorado, Jason Murray, ya jaddada cewa babu haufi Trump ya taka rawa a harin na Majalisar Dokokin Amurka wacce za ta iya hana shi yin takara.
President Trump's main argument is that this court should create a special exemption to Section 3 that would apply to him and to him alone.
Ya ce abin da shugaba Trump yake so shine a bashi wata kariya ta musamman wacce shi kaɗai zai mora ƙarƙashin sashe na 3 na dokar. Ai babu wata hujja da za ta sa a bashi wannan kariya. Saboda haka ina kira ga wannan kotu da ta yi watsi da ikirarin da yake yi cewa waɗanda suka samar da wannan doka sun yi kuskure. Akwai kuma tambayoyi kan ko wannan doka za ta iya aiki a kansa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya dawo Washington daga Gabas ta Tsakiya a yau Alhamis ba tare da wata sabuwar yarjejeniya a hannu ba, wacce za ta ba da damar dakatar da buɗe wuta a yaƙin da Isra'ila take yi da Hamas wanda ya shafe tsawon watanni 4 ana yi a Gaza, ko kuma wata yarjejeniyar sakin mutanen da ke hannun mayaƙan da Hamas ta garkuwa da su. Blinken da wasu jami'an Amurka sun ce suna da ƙwarin gwiwa cewa za a iya cimma matsayar dakatar da buɗe wuta tare da kuɓutar da sauran mutane 100 ko fiye da aka yi garkuwa da su. Sai dai Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nuna shakkunsa a kan barin yankin na Gaza ya ci gaba da kasancewa ƙarƙashin ikon Hamas, lamarin da ya kwatanta a matsayin wanda ba zai yiwu ba. Yana mai cewa Isra'ila za ta ci gaba da yaƙi har sai ta samu galaba. Jami'an ƙasar Ukraine sun ce a yau Alhamis Rasha ta kai hari cikin dare da jirage marasa matuƙa 17 inda suka yi barna a Mykolaiv da Odessa, sai dai ba a samu asarar rayuka ba. Rundunar sojin sama ta Ukraine ta ce sojojin saman ƙasar sun lalata 11 daga cikin jirage marasa matuƙa a yankunan Mykolaiv, Odessa, Vinnytsia da Dnipropetrovsk.
Vitali Kim, gwamnan yankin Mykolaiv, ya faɗa ta kafar Telegram cewa an samu lalacewar gine-gine da masana'antu. A Odessa, gwamnan yankin Oleh Kiper ya ba da rahoton lalacewar wani babban bene da ba a kammala ba da kuma wata makaranta.
Zara Aminu Fage kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS ko kuma CEDEAO, ta cimma matsayar bin hanyar diflomasiyya domin sulhunta tankiyar da ke tsakaninta da ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso. Ƙungiyar ta cimma matsayar ne a wani taro na musamman da ta gabatar a Abuja, Najeriya, inda kuma ta tattauna ciki har da batun ɗage zaɓen ƙasar Senegal. Wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta tattauna da shugaban majalisar ministocin ƙungiyar kuma ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, dangane da sakamakon taron.
Eto a ƙarshe akwai wato shawarwari da dama da aka bayar wanda kuma ɗaki ya yadda za a aiwatar, domin har ila yau dai ba mu daddara ba. Wannan ƙasashe da suka ce sun fita daga ECOWAS, Burkina Faso da Mali da Niger, mu a wurinmu 'yan uwa ne. Kuma abin da ake dubawa, ita ECOWAS mahimmancinta talikan da suke ciki, ba wai gwamnatocin ba. Saboda haka muna ƙara jaddada ƙoƙari da za mu ci gaba da yi ta hanyar diplomasiya na shawo kansu domin su zauna gidanmu ɗaya, su 'yan uwa ne, kuma zaman lafiya ake nema a wannan yankin namu. Kusan wannan fita sai a ce ma maiwa wahalan da zai jawo wa talaka ya mafi takunkumin da ake magana an sa. Akwai shawarwari na musamman kuma nan ba da kaɗan ba za a ga an fara aiwatar da su. Za mu ci gaba da ƙoƙari kamar yadda na faɗa ta hanyar diplomasiya. Ai ko da yaushe duk cikin tattaunawa da muke yi muna jaddada zancen cire takunkumi, kuma so ake yi su ma su duba su ga inda wasu abubuwa da ya kamata su yi domin a samu rangwame kuma da sauƙin cimma matsaya ɗaya, su ma su yi ta ɓangaren su. Ita Senegal an tattauna amma ba a sa shi cikin rahoto ba, saboda akwai ka'idan ECOWAS wanda dukkan abin da za a tattauna sai an sanarwa su ministoci da za su zo wannan taro kafin a tattauna, domin kowa ya zo da shirinsa. Sai kasance lokacin da aka tura wannan gayyata na wannan taro, wannan daga zaɓe na Senegal bai riga ya faru ba, amma mafi yawancin wanda suke ɗaki sun amince cewa ya kamata lalle ECOWAS ta ci gaba da jaddada mahimmancin bin ƙa'idojin dokoki na zaɓe na Senegal da kuma tabbatar da cewa an yi zaɓen nan cikin lumana, cikin gajeren lokaci, an ci gaba da bin ƙa'ida domin a ci gaba da tsarin mulki a bisa ƙa'idan kundin tsarin mulkin Senegal.
Ambasada Yusuf Maitama Tuggar kenan, shugaban majalisar ministocin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS, a zantawarsu da wakiliyarmu Halima Abdulra'uf. To gwamnatin jihar Oyo ta gano wasu mutane uku da ta ce sun yi sanadiyar wata fashewa da ta girgiza birnin Badun a kwanakin baya, inda ta sha alwashin gurfanar da su a gaban shari'a. Gwamnan jihar Seyi Makinde ne ya bayyana haka a lokacin da yake karɓar rahoton kwamitocin da ya kafa domin binciken musabbabin fashewar ta Badun da kuma gano irin ɓannar da ta haddasa. Wakilin mu Hassan Umaru Tambuwal na ɗauke da rahoton.
Ko da yake gwamnatin jihar Oyo bata bayyana sunayen mutanen uku da take zargi da haddasa fashewar ba, amma a can baya hukumomi a jihar Oyo sun zargi wasu 'yan ƙasar Mali da ke zaune a yankin da fashewar ta auku, masu sana'ar ma'adanai, wato Muhammad Kamara da Usman Saiwa ne, da cewa su ne suka ajiye wannan nakiya wadda ta tashi ta yi sanadiyar fashe-fashe a birnin Ibadan wanda ya jawo ɓanna da dama. Sai dai mutanen sun musanta aikata wani laifi. Da yake hira da manema labarai jin kaɗan bayan baiwa gwamnan jihar Oyo rahoton, mai baiwa gwamna Seyi Makinde shawara akan harkar tsaro, tsohon kwamishinan 'yan sanda Fatai Owoseni, ya ce mutane uku suka gano da laifi a game da fashewar. Haka ma gwamnatin ta jihar Oyo ta ce nakiyar da ta fashe ta haddasa fashewar samfarin wata jil ce da aka ajiye a yankin ya tafka ta'adi ga jama'a da muhalli, ba kuma bam ba ne kamar yadda aka yi ta yadawa. Ya ce binciken ya nuna mutane 335 da fashewar ta shafa suka yi rijista, ciki har da wasu cibiyoyin kasuwanci guda 16 da mujami'u, masallatai, makarantu da kuma wani sashe na asibitin koyarwa da ke Ibadan, wato UCH, da dai sauransu. To ko mai mazauna jihar Oyo za su ce a game da matakan da gwamnatin jihar Oyo ta ɗauka na hukunta waɗanda take zargi da ajiye abin da ya fashe ya haddasa fashewa mai ƙarfi?
Sunana Ɗan Tuwanzan, Ibadan, Oyo State. Eh, an hukunta su ne ban ga laifin gwamnati ba. Domin duk wanda ya san wannan mugun abu da zai kawo cikin jama'a bai kamata ba. Ya kamata a ce an ware can daji, an gina mai gidan na musamman, an ajiye shi domin kare jama'a da kare dukiyarsu da kuma kiyayewa saboda gaba. Dan ya ce hukunta su yanzu ban ga laifi ba gaskiya.
Me za ka ce a game da illar da wannan fashe-fashen Ibadan ta jawo?
Gaskiya illar da ya faru, gaskiya da asara babba. An yi asarar dukiya, an yi asarar rayuka. To ya kamata Allah na ba a dawo masu irin wannan kunne su kiyaye, su daina ajiyewa inda jama'a suke.
Sunana Timitayowa, ni ne shugaban samari a Kinyeli. Ni na fi so a hukunta su saboda abun sai waye idon gwamnati ma, saboda abun da ya faru ɗin nan akwai irin su da yawa a wuraren da ba sani ba, amma yanzu sai sa ido gwamnati ma akan, saboda wata rana wasu mutanen da sun sa irin wannan abu ma suna yi irin wannan aiki da gwamnati suna boyewa, gwamnati ba su san da su ba, ga yan gari ba su san su ba, jikinsu ma sai yi sanyi.
Idan ba a manta ba, ran 16 ga watan Janawari na wannan shekara ne aka yi wata fashewa mai ƙarfi da ta shafi unguwanni da dama a birnin Ibadan, kana ta razana mazauna birnin na Ibadan. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umaru Tambuwal. To kamar yadda aka sani dai, Najeriya ta sami tsallakewa zuwa wasan ƙarshe ta gasar ƙwallon ƙafar cin kofin nahiyar Afirka bayan ta doke ƙasar Afirka ta Kudu a wasan kusa da ta ƙarshe a jiya Laraba, inda za ta fafata da mai masaukin baƙi wato Ivory Coast a ranar Lahadi. To sai dai kasancewar wato sai dai ƙasashe da dama da ke da alaƙa ko kuma kamanceceniya da Najeriya ma suna ta nuna tsananin adawa da nasarorin da take samu a gasar, musamman kan abin da ya bayyana a shafukan sada zumunta. Akan haka wakilin mu a birnin Accra, Ridwan Abbas, ya jiyo muna ra'ayoyin 'yan Ghana ɗin waɗanda rahotanni suka bayyana sun fi kowa adawa da wannan lamari, waɗanda suka bayyana cewa adawar fa ta gogayyar wasa ce, ba wai ta ƙiyayya da juna ba.
Suna Zakar Muhammad mai daban-daban. Inda yasa ni wasu mutanen Ghana ba daɗi ba, da yake Ghana da Najeriya sun zama kamar yan adawa. Sai sa ne suke cewa su ba su daɗi ba saboda Najeriya ta ci gaba. Kuma Najeriya ta ɗauki cup, in ta yi nasara ga wannan lokaci ta samu su fudu kenan ko so sa ta yi daidai da Ghana, sai sa su ba su daɗi ba wasu mutanen Ghana.
Sunana Coach Abubakar Muhammad. A Hausa muke. Kenan in mun support din wani gari in ba Ghana cikin Najeriya ya kamata mu support. To amma ka san adawan da ke tsakanin Najeriya da Ghana ba wani abu ne, bragging right ne. Ba ball kaɗai ba, ka ga ya kama wajen waƙa, wajen ababa da dama. Ka gani ko Ghanaians wasu gani suke in Najeriya ta ci kafin so huɗu kenan. Kuma da last time inda Ghana ta ci kafin 1982, ka gani so huɗu kenan. Shi yasa bragging right zai je sama. To abin da yasa kenan wasu 'yan Ghana suke adawa da Najeriya ka ta ci kafin, amma ba wai kiyayya ba ne haka da ke.
Sunana Ibrahim Idris Mohammed. Ba mu san da wannan ba, amma abin da na sani da jiya da gaba ɗaya Ghana muna jin daɗin Najeriya su yi nasara. Tun kafin ma a soma wasan ma muna cewa Allah sa Najeriya, Allah ba Najeriya nasara.
Na yi fira da wasu 'yan Ghana, sun ce haka nan ne, saboda yanzu Najeriya in sun ci sun zama draw. Najeriya su ma sun ci huɗu kenan, Ghana kuma sun ci huɗu, sai sa akwai wannan adawa.
Ko da yake wasu sun gan shi haka na, amma gaskiya mu dai jin daɗi ne a ce Najeriya sun yi sun ci wasan jiya na sun je final su da Cote d'Ivoire, don muna son abin ga su doki hannun Cote d'Ivoire ne, saboda Cote d'Ivoire sun sa abin nan doka hannun Ghana, kuma muna bakin ciki da wannan cin da suka muna nan, sai sa dole ne mu supporting su su doki wasan.
Masha
Ni ne Alhaji Mansur. Sai ka san Ghana da Najeriya ma Hassan da Hussaini ne. Ana kishi da juna. Ba kiyayya ba, a kishi ne. Ghana ta ci kofi guda uku, sannan Najeriya ta ci ɗaya. 82 kuma aka sake dawowa Libya, Ghana ta sake ci.
Ta samu huɗu. To bayan haka ba ta sake ci ba har yanzu. Bayan haka Najeriya ta ci ɗaya, biyu, uku. Yanzu na huɗu kenan fa, in ta ci wannan da ta kama Ghana cikin kan kan kan. To abin da ke damun Ghana kenan kawai, ba zauna ba.
Kishi ko dai adawa na ƙwallon kafa tsakanin Ghana da Najeriya dai da ɗaɗɗan abu ne, tun ba ma wannan karo da in Najeriya ta lashe kofin ta yi kankan kam da Ghana, wacce so kudu tana cin kofin. Ita kuma Cote d'Ivoire sau biyu tana doke Ghana ta ci kofin. Yanzu ayar tambaya ita ce, tsakanin Najeriya da Cote d'Ivoire, wa Ghana za ta so ta lashe kofin? Radwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan Abbas, kada manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirinmu na yanayi da muhalli.
Sauraro, Assalamu alaikum. Barka da sake kasancewa da wani sabon shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. A cikin shirin yanayi da muhalli na wannan makon.
Yanzu nan idan ki tada janareto a gidan, cikin kwana 3 za ki ga yadda bangon zai yi baki. Ma'ana, wannan shine rashin tsaftar su.
They are struggling to grow crops because they are now having serious shortage of rainfall. And this is leading for them losing crops.
Waɗanda za su kai ga rage fitar da iska nan mai limaman yanayi a ƙasa, kuma sai a tace yawan wannan iska.
Kaɗan daga cikin batutuwan da za mu yi nazari a kansu cikin shirin na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Madalla. Daga cikin alamomin da masana suka alakanta da sauyin yanayi akwai yanayin zafi, rana, iska da lokacin damuna da kuma wa'adin damunar, wanda duk suke tasiri kan muhalli da kuma rayuwar ɗan adam. Kasancewar daga ita muhallin ne yake samu duk wata buƙatarsa ta rayuwa. La'akari da irin sauye-sauyen da ake fuskanta a fannonin rayuwa daban-daban shine dalilin fitar da wata sanarwa da gidauniyar Media Advocacy for West Africa Foundation, MAWA a taƙaice, ta yi ƙarƙashin jagorancin Audu Liberty Oseni a ranar 21 ga watan Janairun da ta gabata. Ɗan raji mai fafutukar wayar da kan al'umma domin tabbatar da shugabanci na gari wanda ya yi wa take "Sauyin yanayi, lokacin ɗaukan mataki yayi." Malam Usaini, wanda ya bayani cikin harshen Turanci, ya ce.
The impact is becoming increasingly obvious in Nigeria, particularly in northern Nigeria. In Yobe State, for instance, you could see how the farmers are actually struggling.
Malam Audu Liberty Usaini ya ce, alamomin sauyin yanayi suna daɗa bayyana a Najeriya, musamman ma a yankin Arewa, ko da yake ya shafi dukkanin yankunan ƙasar har da Abuja.
See that the issue, about fire, that the sand actually making people they lose their house because of encroachment of the desert. And these farmers, they are struggling to grow crops because they are now having serious shortage of rainfall.
Misali, a jihar Yobe manoma suna fuskantar matsalar rairayi.
And this is leading for them losing crops.
Rairayi ya yi sanadiyar rasa gidaje sakamakon kwararowar hamada.
Then the same thing in Kaduna last year, ginger farmers recorded huge loss as a result of shortage of rainfall and excess hot weather conditions.
Dalilin haka manoma suna ƙoƙarin noma abinci, amma kasancewar suna fuskantar ƙarancin ruwan sama yana haifar da babban asara ga manoma.
In Abuja, where I live, last year, I did a research and we found out that about 65% of farmers in Abuja urban communities are losing their yam to climate change.
Hakanan ma bara a jihar Kaduna masu noman citta sun yi babbar asara duk a sakamakon ƙarancin ruwan sama. Da bara a Abuja mun gudanar da wani bincike inda muka gano cewa kusan kaso 65 cikin 100 na manoma suna asarar doya da suka girbe a sanadiyar matsalolin sauyin yanayi.
And what happened? They actually rely on their barn and the availability of green leaves to store their yam. Now, these are not here.
Abin da ke faruwa shine suna ajiye doyan da suka girbe cikin rumbu da kuma ganye, sai dai wannan dabarar tasu ta gaza.
The grasses are withering away. And when they decide to take their yam in the house, about in the barn, they start decaying.
Sannan sun yi yunkurin adana doyan a gidajensu, sai dai doyan sun fara ruɓewa.
That is to they go to pastorals. And they are telling that even the conversation in the Nigerian state was high on the issue of grazing reserve.
Na kuma gana da makiyaya inda suka shaida min cewa batun burtali da gwamnatin da ta shuɗe ta ɗago a gaskiya ba shi suke buƙata ba, domin yanzu dabbobinsu ba sa samun wadataccen ciyawa, sannan kuma gulabe suna kafewa.
That is not what they want. That what they want is ranching. Because even there are no grasses for them to eat, but they are having to feed that water So water solutions are dry in Abuja, for instance.
Idan kuma kai gabashin Najeriya, akwai al'ummar ƙaramar hukumar Nsukka, galibinsu manoman barkono ne.
Now, if you go to the south part of the country, there's a community called Nsukka local government.
Yanzu sun daina noman barkonon domin ƙarancin ruwan sama da matsalolin yanayin muhalli suka haifar.
Most of them are majorly farmers. Now, they cannot cultivate anything because of high rainfall shortage and euphoric weather.
Yanzu manoma matan koma sayan ruwa domin su yi bayi, inda ake sai da kowane tanka a 30,000.
And what I do, the women now are buying the tanker loads of water not access the house.
To mata guda nawa ne a cikinsu za su iya sayan ruwan? Kazalika haka lamarin yake a jihar Yobe.
Now, how many of the women can afford it?
Da na gana da mata manoma sun shaida min cewa sun koma amfani da injin ban ruwa.
And those who are not like the situation in Yobe State, when I spoke to the woman
Amma tambaya a nan ita ce, mata nawa ne suke da kuɗin yin hakan, har ma da mazan?
Women can afford irrigation. Even the men, how many of them can afford?
Wannan kenan. To shi kuma Dr. Salisu Dahiru, babban darekta a Majalisar Yaƙi da Sauyin Yanayi ta Najeriya, wato Nigeria Climate Change Council, ya yi bayani a game da wata haɗaka da hukumar ta kulla da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP, wacce ke tallafawa ci gaban ƙasashe. Ko me ake ƙoƙarin cimmawa da wannan haɗaka?
Wani taro inda muka gudanar da wani haɗaka tsakanin Majalisar Yaƙi da Dumaman Yanayi ta gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyar nan ta UNDP wadda ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya kan wani.